Ta AES ta zargi Najeriya da keta samaniyarta, tana mai cewa wani jirgin samfurin sojinta ya sauka a Burkina Faso ranar Litinin ba tare da izini ba. Sai dai Najeriya, ta bakin kakakin sojin saman ƙasar Ehime Ojo Dame, ta ce jirgin, wanda yake kan hanyarsa ta zuwa Portugal, ya yi saukar gaggawa ne sakamakon gano wata matsala da suka yi, wanda hakan bai saba ka'ida ba. Ƙungiyar ECOWAS mai raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ta sanar da ayyana dokar ta ɓaci a yankin. Shugaban hukumar ECOWAS Ture ne ya sanar da hakan a jiya a yau Talata yayin babban taron majalisar tsaro da aka gudanar karo na 55 a Abuja. Sanarwar ta ce an kira taron ne saboda ƙaruwar yunkurin juyin mulki da sojoji ke ci gaba da yi, musamman a ƙasashen yammacin Afirka. Ture ya ce waɗannan abubuwa sun nuna buƙatar gaggawa ta yin tunani, musamman da makomar dimokuraɗiyyar ƙasashen nahiyar da kuma ƙarfafa sha'anin tsaro ga al'ummar wannan yanki. Majalisar Dattijan Najeriya ta amince da buƙatar shugaban ƙasar Bola Ahmad Tinubu da ya nemi a tura sojojin Najeriya zuwa Jamhuriyar Benin domin kwantar da tarzoma bayan wani yunkurin juyin mulki da aka yi a baya-bayan nan. Sanatocin dai sun kaɗa ƙuri'ar amincewa da tura sojojin daga rinjaye. Shugaban majalisar Godswill Akpabio ya bayyana matakin a matsayin matakin da ya dace, yana mai cewa rashin zaman lafiya a kowace ƙasa da ake maƙwabtaka da ita babbar barazana ce. Sojoji sun kashe wasu da ake zargin 'yan bindiga ne da suke ƙoƙarin yin garkuwa da ayarin 'yan kasuwa akan hanyar Tara Karawa da ke Sabon Birni a jihar Sokoton Najeriya. 'Yan kasuwar na kan hanyar su daga ƙauyen Tara zuwa kasuwar Mako a Sabon Birni ne lokacin da 'yan bindigar suka kai musu hari a kwanar Akimbo da misalin ƙarfe 8 na dare. Labarin na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na Radio France International. Kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ICC ta yanke wa wani jagoran 'yan tawaye a Sudan hukuncin ɗaurin shekaru 20 a gidan yari bayan kama shi da aikata laifukan yaƙi da kuma take haƙƙin ɗan adam a yaƙin basasar ƙasar da aka shafe tsawon shekaru 20 ana gwabzawa. Likitoci a Tanzania sun bayar da rahoton cewa an ɗauki ɗaruruwan gawawwaki daga asibitoci, wanda ke bayyana hujjar zargin da ƙungiyoyi daga yammaci da Majalisar Ɗinkin Duniya suka yi cewa gwamnati ta ɓoye gawawwakin waɗanda aka kashe a lokacin zanga-zangar bayan zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a ƙarshen watan Oktoba. Zanga-zangar bayan zaɓen na ranar 29 ta haifar da cece-kuce yayin da 'yan adawa suka ikirarin cewa shugabar ƙasar Tanzania Samia Suluhu Hassan ta tafka magudi domin lashe kashi 98 cikin 100, wato cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa mata, bayan ta jima da shirya rufe bakin 'yan ƙasar da kuma yin garkuwa da masu sukar gwamnati. Shugaban Congo Felix Tshisekedi ya zargi makwabciyar ƙasarsa wato Rwanda da karya alkawarinta 'yan kwanaki bayan halartar wani taro a Washington kan tattaunawar da shugaba Donald Trump ya jagoranta da nufin kawo ƙarshen rikicin da aka kwashe shekaru ana yi a gabashin ƙasar mai arzikin ma'adanai. Tshisekedi ya shaida wa majalisar dokokin ƙasar a ranar Litinin cewa sojojin Rwanda sun kai har-hare a wurare da dama a lardin kudancin Kivu a kwanakin da shi da takwaransa na Rwanda Paul Kagame suka sanya hannu kan yarjejeniyar zaman lafiya a Washington DC a ranar 4 ga Disamba da nufin kawo ƙarshen yaƙin da ya laƙume rayukan dubban mutane. Rahoton da ƙungiyar kare hakkin 'yan jarida ta RSF ta fitar ya nuna yadda ake kashe 'yan jarida, wato aka kashe 'yan jarida 67 cikin shekarar da muke bankwana da ita ta 2025, duk da cewa adadin ya yi ƙasa da wanda aka gani a bara. Amma ƙungiyar ta nuna takaici da yadda ɗimbin 'yan jarida ke rasa rayukansu a kowace shekara, musamman a yaƙin da yake wakana tsakanin Isra'ila da kuma Falasɗinawa a zirin Gaza. Sojojin Isra'ila sun kai hari a hedikwatar hukumar kula da 'yan gudun hijirar Falasɗinu ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke gabashin Kudus da aka mamaye, inda suka ƙwace kayayyaki tare da maye gurbin tutar Majalisar Ɗinkin Duniya da tutar Isra'ila. Wata sanarwa da kwamishinan hukumar Philippe Lazzarini ya wallafa a shafin X ta ce 'yan sandan Isra'ila sun shiga harabata da ke Sheikh Jarrah da sanyin safiyar Litinin, inda suka lalata kayayyaki. Aƙalla mutum 30 ne suka jikkata bayan wata girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 7.5 da ya auku a arewa maso gabashin ƙasar Japan a daren jiya Litinin, lamarin da ya tilasta wa dubban mutane barin gidajensu. Hukumar kula da yanayi ta ƙasar Japan ta ce girgizar ƙasar ta afku ne da daren Litinin a yankin da ke da tazarar kilomita 80 daga gabar teku, wanda ya haifar da gargaɗin tsunami da a yanzu wato ake ta cece kuce, wato ake ta janyo hankulan mutane domin su matsa daga inda al'amarin yake cikin barazana. An dakatar da wasu ayyukan jiragen ƙasa kuma an bar dubban gidaje babu lantarki sakamakon wannan al'amari. Ta madalla, labarin kenan a halin yanzu.
Lokaci ne na labarin tattalin arziki, kuma Rukayya Abba Kabara ta shigo.
An gaishe ki, Shamsiya, barka da aiki. To, bari mu faro daga Najeriya, inda babban bankin ƙasar CBN.